Majalisar Zartaswa ta Tarayya ta amince da dokar kare bayanan Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasa ya gana da Mai Alfarma Sarkin Musulmi kan inganta cibiyar nazarin manufofi da dabaru ta ƙasa. Mataimakin kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kebbi da wasu manyan jami'an majalisar sun yi murabus. Gwamnan jihar Rivers ya ce rashin zaɓen shugabanni na gari a zaɓen shekarar 2023 zai kawo koma baya ga dimokuraɗiyyar ƙasar. A labaran kasuwanci kuwa, hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa 'yan kudu maso gabashin Najeriya sun sayi kananzir da tsada a watan Disambar shekarar 2022. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Amurka ta ce za ta ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninta da ƙasashen Afirka. A labaran wasanni, Wigan ta kori Kolo Toure saboda rashin nasara a wasanni tara da ya jagoranta a gasar Championship. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da saduwa da ku a labaran SVTV na wannan lokaci tare da ni Samira Ibrahim. Majalisar Zartaswa ta Tarayya ta amince da dokar kare bayanan Najeriya. A cikin wata sanarwa da shugaban ofishin kare bayanai na Najeriya, Babatunde Bamigboye, ya fitar, ya bayyana cewa za a miƙa ƙudurin ga Majalisar Dokokin Ƙasa. Mr. Babatunde ya bayyana cewa babban makasudin ƙudurin shine kiyaye muhimman haƙƙoƙi, 'yanci da muradun abubuwa da suka shafi bayanai a ƙasar nan. Ya ce Majalisar Zartaswa ta Tarayya ta amince da ƙudurin dokar ta hanyar amincewa da tarihi, kuma yanzu za a miƙa ƙudurin ga Majalisar Dokoki ta Ƙasa a matsayin dokar zartaswa ta ofishin Honorable Ministan Shari'a kuma Babban Lauyan Tarayya. Idan dai za a iya tunawa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da kafa hukumar kare bayanai ta Najeriya a ranar 4 ga watan Fabrairun shekarar 2022. An umarci ofishin ya aiwatar da dokar kare bayanan Najeriya tare da daidaita dokar da ta ba da damar kare bayanai. Mataimakin shugaban ƙasa ya gana da Mai Alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad na uku da shugabannin zartaswa na cibiyar nazarin manufofi da dabaru ta ƙasa. Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana cewa aikin kwamitin amintattu na asusun tallafi na cibiyar shine tantance tarihin ɗan adam tun kafuwar Najeriya. Mr. Laolu Akande, mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasar, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, ya ce mataimakin shugaban ƙasar ya gana da hukumar cibiyar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A ranar 16 ga watan Disamban da ta gabata ne mataimakin shugaban ƙasar ya ƙaddamar da kwamitin amintattu na asusun tallafi na cibiyar, wanda Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya jagoranta. Mr. Osinbajo ya nuna farin cikinsa kan buƙatar sake fasalin hukumar cibiyar da sake fasalin samun tallafi kuɗi daga kamfanoni masu zaman kansu da sauran hanyoyin da ba na gwamnati ba. Ya ƙara da cewa lokaci ya yi da cibiyar za ta ɗauki matsayinta a matsayin babbar cibiyar tare da fitattun masana a duniya. Mataimakin kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kebbi, Alhaji Muhammad Usman, da wasu manyan jami'an Majalisar Dokokin Jihar sun yi murabus. Sanarwar murabus ɗin ta fito ne a wata takarda mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labarai na majalisar, Shehu Muhammad Yawuri, kuma aka rabawa manema labarai a birnin Kebbi. Sanarwar ta ce 20 daga cikin 24 na majalisar ne suka sanya hannu kan takardar murabus ɗin manyan jami'an majalisar. Rahotanni sun nuna cewa ba a bayyana dalilansu na murabus ba a cikin sanarwar. Haka zalika, a wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 26 ga watan Janairun shekarar 2023, ɗauke da sa hannun muƙaddashin magatakarda Suleiman Shamaki, sun gayyaci Gwamna Atiku Bagudu da bayyana a gaban majalisar a ranar 27 ga watan Janairu domin bayyana yadda ya kashe sama da naira biliyan 18.7 da majalisar ta amince da shi a ranar 18 ga watan Oktobar da ta gabata. Gwamnatin tarayya ta bayar da gargaɗi ga masu aikata laifuka da su guji yin duk wani yunƙuri na kutsawa a gidajen gyara hali a faɗin ƙasar nan. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya yi wannan gargaɗin yayin da yake jawabi a taron manema labarai Karo na 64 a fadar gwamnatin tarayya Abuja. Mr. Aregbesola ya kuma ƙara jaddada cewa tare da na'urorin da suka saka na zamani a shiyoyi shida na siyasa a faɗin ƙasar nan, an samu raguwar damar masu aikata laifukan da za su iya kutsawa cikin kowace cibiyar. Ya ƙara da cewa ma'aikatar ta kori aƙalla 'yan ƙasashe waje 70 bisa aikata laifuka daban-daban a cikin shekaru 2 da suka gabata. Ministan ya yi nuni da cewa akasarin waɗanda aka kora 'yan ƙasashen Koriya ta Arewa da Masar da Sri Lanka da dai sauransu ne. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya yi kira ga 'yan Najeriya da su zaɓi shugabanni na gari a zaɓen shekarar 2023. Gwamnan ya ce rashin zaɓen shugabanni na ƙwarai zai ƙara ruguje siyasa da raba kawunan al'umma da kuma kawo koma baya a sha'anin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Gwamna Wike ya yi wannan kira ne a taron ƙasa da ƙasa na Fatakwal na shekarar 2023 wanda gwamnatin jihar Rivers ta ɗauki nauyin shiryawa. Mai taken zurfafa al'adun dimokuraɗiyya da cibiyoyin ci gaba da tsaro a Najeriya, wanda aka gudanar a filin taron Obi Wali na ƙasa da ƙasa a Fatakwal. Gwamnan ya ƙara da cewa 'yan Najeriya na fatan zaɓukan shekarar 2023 za su zurfafa al'adun dimokuraɗiyya da bin doka da oda da kuma kawo shugabanci na gari a ƙasar nan. Gwamna Wike ya ce yin nasarar gudanar da zaɓuɓɓuka zai ƙarfafa dimokuraɗiyya a Najeriya. Shugaban Majalisar Wakilai ta ƙasa Mr. Femi Gbajabiamila ya yi barazanar bayar da sammacin kama gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele idan har ya ƙi gabatar da kansa a gaban majalisar. Barazanar da Mr. Gbajabiamila ya yi dai na zuwa ne a matsayin martani ga wasiƙar da Babban Bankin ƙasar ya aike wa majalisar kan gayyatar da majalisar ta yi masa kan manufar bankin na rage amfani da tsabar kuɗi. A cikin wata sanarwa da aka karanta a zauren majalisar, shugaban majalisar ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin amfani da sassan da suka dace da kundin tsarin mulkin ƙasa don tilastawa gwamnan babban bankin gurfana a gaban majalisar. Majalisar da ta saka ranar zuwa hutu domin gudanar da harkokin zaɓe ta ɗage har zuwa ranar Talata da nufin karɓar gwamnan babban bankin domin tattaunawa kan yadda ake musanya kuɗaɗe. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta sake kama tsohon magatakardan hukumar shigar da manyan makarantu ta tarayya wato JAMB, Farfesa Adedibu Ojerinde. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Mrs. Azuka Ogugua ta sanya wa hannu, ta bayyana cewa sake kama Farfesa Ojerinde ya biyo bayan sammacin da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar. Ana sa ran tsohon magatakardan zai fuskanci tawagar masu bincike kan sabbin shaidun da aka gano dangane da shari'ar da ake yi na karkatar da kuɗaɗe a lokacin yana jami'in gwamnati. Jami'an ICPC sun bankaɗo wasu asusu biyu da aka buɗe da sunayen Trillium Learning Center Limited da Sapati International Schools, inda aka karkatar da kuɗaɗen ta hanyar amfani da sunayen ɗalibai na bogi. A ranar 12 ga watan Disambar shekarar 2022, hukumar ta gayyaci tsohon magatakardan JAMB domin amsa tambayoyi kan sabbin shaidun, amma ya rubuta ta hannun lauyansa yana neman alfarmar kwanaki 14 domin samun damar amsa gayyatar. Mr. Ojerinde ya ƙi amsa gayyatar kamar yadda lauyansa ya yi bayan cikar wa'adin kwanaki 14 a ranar 27 ga watan Disambar 2022. A ci gaba da binciken da hukumar ta gudanar, hukumar ta gano wasu sabbin shaidu da ke nuna cewa Ojerinde ne kaɗai ya rattaba hannu kan asusun banki daban-daban da ake amfani da shi da sunan Trillium Learning Center Limited da Sapati International School Limited. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne wasu mazauna jihar Katsina suka nuna ɓacin ransu kan manufar sake fasalin Naira a ziyarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai a jihar Katsina. Mutanen sun gudanar da zanga-zangar ne a ƙofar Ƙaura, ƙofar Ƙwaya da kuma kan titin Yahaya Madaki a cikin garin Katsina, inda suka ce tsarin tattalin arzikin gwamnati baya aiki.
Masu zanga-zangar sun kunna wuta tare da jifa da duwatsu da sauran kayayyaki kan wasu motocin gwamnati, inda suka ce ba su ji daɗin ƙarancin man fetur da hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin tsaro ba. Sai dai jami'an tsaro sun tarwatsa masu zanga-zangar da hayaƙi mai sa hawaye, duk da cewa kakakin 'yan sanda a Katsina, SP Gambo Isa, ya musanta faruwar zanga-zangar. SP Gambo Isa ya ce ba a yi wa shugaban ƙasa ihu ba kuma babu wata zanga-zanga ko kaɗan, yana mai cewa hasali ma al'ummar jihar Katsina sun fito kwansu da kwarkwata sun yi maraba da kuma murnar zuwan shugaban ƙasa a jihar. Sai dai shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina, Bature Masari, ya ce hakan ya biyo bayan yadda jami'an tsaro suka sanya tsauri kan jama'ar da suka je tarbar shugaban. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa 'yan kudu maso gabashin Najeriya sun sayi kananzir da tsada a watan Disambar shekarar 2022. Rahoton da hukumar ta fitar kwanan nan ya ce 'yan Najeriya mazauna yankin kudu maso gabas sun biya naira 1,203 da kwabo 95 ga kowace lita na kananzir, inda farashin galan na kananzir a yankin ya kai 4,337 da kwabo 32. Hukumar ta ƙara da cewa matsakaicin farashin kananzir a kowace lita da masu amfani da shi suka biya a watan Disambar 2022 ya kasance a kan naira 1,104 da kwabo 61, wanda ya nuna ƙaruwar kashi 1.94 bisa ɗari idan aka kwatanta da naira 1,000 da naira 93 da kwabo 57 da aka samu a watan Nuwambar shekarar 2022. A kowace shekara, matsakaicin farashin dillalan kananzir ya tashi da kashi 136.4 daga naira 467 da kwabo 97 a cikin watan Disambar shekarar 2021. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Sakatariyar Baitul Malin Amurka Janet Yellen ta sanar da cewa Washington za ta ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninta da ƙasashen Afirka yayin da take ziyarar aiki a Afirka ta Kudu. Mrs. Yellen ta isa ne bayan ta sauka a ƙasashen Senegal da Zambia a wata ziyarar da ta yi da nufin samar da wata sabuwar dabarar tattalin arziki mai amfani ga nahiyar Afirka, inda ƙasashen Rasha da China ke zawarcinsu. Ziyarar da sakatariyar ta kai a Afirka ta Kudu, wadda ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar, ta zo ne bayan ziyarar da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya kai a Pretoria a farkon makon nan. Ta ce ƙazamin yaƙin da Rasha ta yi a Ukraine ya ƙara tsadar makamashi da kuma ta'azzara matsalar ƙarancin abinci, tana mai cewa wannan ya koya musu darussa da dama. Yayin wata ganawa da ta yi da ministan kuɗi na Afirka ta Kudu Enoch Godongwana, Mrs. Yellen ta yaba da haɗin gwiwar miƙa wutar lantarki da ƙasashen Birtaniya, Faransa, Jamus da EU suka yi na dala biliyan 8.5 don taimakawa ƙasar wajen kawar da matsalolin da take fuskanta. A labarun wasanni kuwa, Wigan ta kori tsohon ɗan wasan bayan Arsenal da Manchester City Kolo Toure bayan da ya kasa lashe ko ɗaya a wasanni tara da ya jagoranci masu gwagwarmayar gasar Championship. Kolo dai ya amince da kwantiragin shekaru 3.5 ne kawai a Wigan a ranar 29 ga watan Nuwamban da ta gabata, amma saboda rashin samo wa kulob ɗin nasara tuni aka yanke kwantiragin.
Latics dai ta samu maki biyu ne kawai daga wasanni bakwai da Toure ya yi, inda Luton ta sha kashi da ci 2-0 a ƙarshen makon da ya gabata, inda ya barta da matakin ƙasan teburi da maki huɗu. Ita ma Luton ta fitar da Wigan daga gasar cin kofin FA bayan da aka sake buga wasa, yayin da matsin lamba ke kan Toure. An ɗauke shi aiki ne don maye gurbin Leam Richardson a Wigan. Toure ya kasance a cikin aikinsa na farko na kocin bayan mataimakin kocin da Ivory Coast, Celtic da Leicester City. Korar ɗan wasan mai shekaru 41 ya sa Wigan ta nemi kocinta na dindindin na biyar a cikin shekaru 3 da suka wuce. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin in sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Zartaswa ta Tarayya ta amince da dokar kare bayanan Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasa ya gana da mai alfarma Sarkin Musulmi kan inganta cibiyar nazarin manufofi da dabaru ta ƙasa. Mataimakin kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kebbi da wasu manyan jami'an majalisar sun yi murabus. Gwamnan jihar Rivers ya ce rashin zaɓen shugabanni na gari a zaɓen shekarar 2023 zai kawo koma baya ga demokaradiyyar ƙasar. A labaran kasuwanci kuwa, hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa 'yan kudu maso gabashin Najeriya sun sayi kananzir da tsada a watan Disambar shekarar 2022. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Amurka ta ce za ta ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninta da ƙasashen Afirka. A labaran wasanni, Wigan ta kori Kolo Toure saboda rashin nasara a wasanni tara da ya jagoranta a gasar Championship. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Samira Ibrahim ke cewa ku huta lafiya. Ku ci gaba da kallon Standard Voice Television a koda yaushe.